Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya Ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi agaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan manzo mai kira ga tarbiyya.
Lallai.
Alihi da matansa da sahabbansa wanda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فسلم وأكرم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى أهله وأزواجه ومن سار وأصحابه ومن سار على نهجهم حتى إلى أن تقوم الساعة. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Ubangijin halittu, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabin rahama, annabin mu Muhammad, da ahalinsa da sahabbansa da iyalan gidansa da wanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Ubangiji Ta'ala da ya ƙara gama fuskokinmu a wannan makaranta mai albarka, kuma a wannan rana ta gabatar da darasi na ainihin iyaye mata, kuma a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Zadin Zaujaini, ma'ana guzurin ma'aurata. Yau cikin kaddarawa Allah Ta'ala, insha Allahu, za mu tashi kan alhadisu salis, hadisi na uku, wanda wannan hadisi cikin yardar Ubangiji Ta'ala, daga cikin abubuwan da wannan hadisi zai karantar da mu, kuma sannan zai koya mana da yi mana irshadi a kai da kuma ainihin taujihi. Hadisi ne wanda ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa dangane da hikimar da addinin Musulunci ya zo da ita da kuma ƙa'idojin da addinin Musulunci ya shimfiɗa wajen neman aure. Shi aure shine ginshiki da Ubangiji Ta'ala yake samar da al'umma nagartacciya. Shi isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku auri waɗanda kuke ƙauna kuma masu haihuwa, domin ranar alkiyama ku sani zan yi alfahari da ku a cikin dandazon al'umma ta annabawa daban-daban. Ka kenan wannan riwaya tana ƙara nuna mana matsayin da kuma kimar aure da kuma abin da Musulunci ya tanada. To a koda yaushe dukkanin wani abu da ɗan adam zai na ibada, addinin Musulunci yakan shimfiɗa masa wata ƙa'ida wadda ita ake so ya bi, wanda bin wannan ƙa'idar shine abin da zai taimaka masa wajen samun nasara da kuma cimma burinsa akan wannan nau'in. Dukkanin wani abu na ibada yana da buƙatar a ce an yi masa guziri. Misali, kamar salloli na farilla tana da buƙatar guziri na ilimi, kamar abin da ya shafi azumin farilla da azumin nafila, shi ma yana buƙatar guziri na ilimi da kuma wasu ƙa'idoji da addinin Musulunci ya shimfiɗa. Haka na abin da ya shafi aikin haji, shi ma yana da buƙatar wani guziri na ilimi tare kuma da bin wasu ƙa'idoji. To haka zamantakewa ta aure tana da buƙatar wani guziri da addinin Musulunci ya shimfiɗa, wanda ake so shi kansa mai neman auren ya fara bi mataki-mataki, tun daga kan ita wadda yake so da kuma abin da ya shafi iyayenta, da sanin a wanne irin yanayi ya kamata ya yi auren a matsayinsa na musulmi. Wannan yana daga cikin abin da darasinmu na yau insha Allahu zai koya mana a wannan makaranta mai albarka. A bala yake cewa alhadisu salis, ma'ana hadisi na uku. A wannan ita ce muƙaddima wanda insha Allahu kuma za mu ɗora bayan mun dawo.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanki na biyu kuma insha Allahu a yanzu kai tsaye za mu shiga cikin gundarin hadisin. Mala yake cewa alhadithu thalis, Hadisi na uku, an Abdullahi bin Amru, an karɓi wannan hadisi daga Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma, yaddar Allah ta ƙara tabbata a gare su shi da mahaifinsa. Anan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qal, yake cewa: la yakdibu rajulu ala kiɗibati akihi, kada wani mutum yayi neman aure akan neman auren ɗan uwansa musulmi, hatta ya turkul kha'ibu, har sai mai nema na farko ya bari, ma'ana ya janye, au ya azina lahu, ko kuma a'a, da ya janye bai masa izini ba, sai iyayen yarinya suka yi masa izini. Shine au ya azina lahu, ma'ana a ba shi dama cewa a yanzu ya iya yin nemanta, domin shi wancan a yanzu wani dalili ya sa ya janye daga nemanta da yake. To malamai sun kallaci hadisin da irin abubuwan da hadisin ya zo da su. A farko a muƙaddima mun yi bayanin kai tsayen hadisin yana nuna ƙa'idoji da addinin Musulunci ya shimfiɗa wajen neman aure. Ƙauluhu, da magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, la yaqdibu rajulu, wannan kai tsaye hani ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai malamai suka ce to wannan ita ce ƙa'ida ta farko da addinin Musulunci ya shimfiɗa dangane da neman aure. Ala kiɗibata akihi, kada i nema akan neman ɗan uwansa, hatta ya turikul ka'ibu, sai kuma aka kawo istina'i, ma'ana togaciya, har sai in maneminta na farko ya bari, au ya qabalahu, kafinsa wanda ya fara neman ta na farko kafinsa ya bari, au ya azna lahu, ko kuma a'a ya same shi shi da shi ya ce masa wance da ta guri kaza da nake neman aurenta a yanzu akwai wani dalili wanda ya sa ka iya zuwa ka neme ta domin ni na janye, ko da bai faɗa masa dalilin ba. To a nan wajen malamai sun yi maganganu da dama. Daga cikin abubuwan da malamai suka kawo, suka ce abu na farko, shi wannan abun akwai ƙa'ida da addinin Musulunci ya shimfiɗa dangane da neman aure. Hadisin yana nuna ƙa'idar da addinin Musulunci ya ajiye dangane da neman aure. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai hifzul kiɗiba, kiyaye neman auren, ba wa neman auren kariya, domin duk lokacin da aka ce mutum ɗaya ne yake zuwa gurin yarinya, shi kaɗai yake shira da ita, to zai samu gamsuwa, sannan kuma zai ƙara samun tabbacin cewa eh, lalle iyayenta suna da ƙa'idoji, sannan kuma suna da tarbiyya, sannan kuma iyayenta lalle sun fahimci addini. Wannan kenan. Abu na uku da hadisin yake ƙara nuna wa duniya, yake ƙara nuna al'ummar musulmi, akwai husnul mu'amala, kyautata mu'amala tsakaninsa da ishi da iyayen yarinyar da yake nema, domin kyakkyawar mu'amala ce za ta sa su sanya masa wannan ka'idar cewa duk wani wanda zai zo wajenta, to daga shi ba a yadda da wani ba. Duk da cewa malamai suna ganin wannan ka'ida din ana gindaya ta ne ga ita wadda ake nema. Daga sanda muka yadda wane ya zo ya fara neman aurenki, to ba mu ƙara ba mu yadda da ke kuma wani ko akan hanya ko kuma izo ya tako izo gidan nan ya ce yana son ki ba. Idan muka ji wannan, to lallai za mu ɗauki matakin da ya kamata a kanki. Wannan yana ƙara fito da kima da girman iyaye da kuma ƙara nuni da cewa lalle fa a wannan gidan akwai tarbiyya. Wannan kenan. Sannan abu na gaba da magabata suka kawo, akwai ta'azimul walidaiha, girmama iyayenta, domin wannan abin da suka ya ƙara fito da daraja da girman iyayen. Sannan shi mai nema zai samu sakinatul qalb, nutsuwar zuciya, ya san daga shi kadai babu wani wanda take kulawa. To wannan abin zai ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen neman aurenta. Sannan kuma Ubangiji Ta'ala zai sanya alkhairai masu tarin yawa, saboda an bi ƙa'idoji da Allah Ta'ala ya shimfiɗa, an bi tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Sannan malamai suka ce daga cikin abubuwan da hadisin yake ƙara koyarwa har ila yau, akwai abin da ake cewa saddu zari'a, toshe kafa ta ɓarna. Daga lokacin da aka yarda masa shi kaɗai zai neme ta, to babu yadda za a yi wani mara tarbiyya izo ya sallama da ita ta fito, ko da ya tare ta akan hanya, ba yanda za a yi ta tsaya ta bashi lokacin ta, ta yadda yin hakan zai iya haifar da wani abu na ba daidai ba, wani abu na rashin tarbiyya, wani abu na barna ka iya biyowa baya. Saboda haka wannan hadisi yana daga cikin abubuwan da ya kamata dukkanin musulmi ya sani. Addinin Musulunci ya haramta ka zo wajen ya mace kana mai neman aurenta bayan an yi wa na farko izini wani ya zo. Da haka hadisin ta kowace fuska yana ta'asiri akan su iyaye su san da wannan in ba su sani ba.
Shi yasa a muƙaddima muka ce shi kansa neman aure din akwai ka'idoji, akwai guzuri da ya kamata a ce ɗan adam ya samu. Guzurin shine guzuri na ilimi. Daga lokacin da iyaye suka fahimci addinin Musulunci, suka gane aure a mahanga ta addini, to duk wanda zai zo gurin yarsu sun san wane ne shi, kuma sun san wane ne ya kamata, wane ne ya dace a ce yarsu ta kula, wane ne ya kamata a ce ya zo gidansu ya nemi aure sun bashi. A hadisin da muka kawo wancan satin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa idza atakum man tardawna kulqahu wa dinahu. A wata riwaya din, idza atakum man tardawna dinahu wa kulqahu. Idan wanda kuka yarda da ɗabi'unsa, kyawawan halayensa, wa dinuhu, da kuma tsananin riƙonsa da addini ya bayyana a zahiri, duniya ta masa shaida yana da kyakkyawar ɗabi'a, duniya ta masa shaida mutum ne mai kyakkyawan hali, duniya ta masa shaida mutum ne mai riko da addini, hatta maƙiyinsa zai iya ba da satanti a kansa cewa shi mutum ne mai riko da addini. To idan irin wannan ya zo neman aure wajen ku, manzala sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fa zawwajuhu, ku auren masa. Wannan umarni ne daga manzon Allah, umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin hikimar hadisin, cikin wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya fifita mai kyakkyawar ɗabi'a, Annabi ya fifita mai riko da addini sama da mutumin da izo inuna dukiya. Domin idan aka yi wannan, aka bi umarnin manzo Allah, to abin da zai biyo baya shine tarin alkhairai da kuma ba wa auren tsaro da kariya. Sai Ubangiji ta'ala ya ɗauki gaba da duk wani abu na zamantakewar aure, sai ya zamanto duk zuri'ar da za a samu, an samu zuri'a tsarkakakkiya, irin zuri'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da ita a yinin alkiyama. Saboda haka wannan hadisi yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce iyaye, ku iyaye mata kun sani, kuma ku ya fi cancanta da fahimtar wannan hadisin fiye da iyaye maza. Domin lokacin da za a zo shira, shi mai gidan naki bayana. Lokacin da za a zo ko a bugo mata waya, a mafi yawancin lokuta da zai waya da ita, mai gidanki bayana. Saboda haka ku ya fi cancanta ku fahimci wannan hadisi kuma ku ringa ɗabbaƙawa. Kada son zuciya da neman abin duniya ya zamanto yarki wannan ya zo, wannan ya zo, a rana ɗaya sama da mutum biyar su zo. Sai ka ga wata uwar har alfahari take, tana jin daɗi a wannan ranar, sai ka ga yarta ta zo mata da wasu abubuwa na jin daɗi na duniya, ko kuma a ta shigo mata da wasu 'yan kuɗaɗe. A daidai lokacin da take farin ciki, ba ta sani ba zuwa gaba wannan abin zai haifar mata da abin da za ta shiga cikin damuwa, abin da zai iya samar mata da barna, ta zo tana da na sani. Ashe kun ga abin da addinin Musulunci ya tsara shi yake ba wa mutum nutsuwa, kuma shi yake ba wa mutum kariya, shi ne yake janyo maka dukkanin wani alkhairai. Duk lokacin da aka yi aure a bisa wannan ka'ida, aka nemi aure a yarki a bisa wannan ka'idar, kuma ke ma kika tsaya kika ƙarfafi gwiwar yarinyar a bisa wannan ka'idar, to Ubangiji ta'ala sai ya sanya albarka a cikin auren, sai Allah ta'ala ya sanya tarin alkhairai a cikin wannan auren. Amma yayin da kika saki yarki ta zamanto wancan ya zo ya shira da ita, wannan ya zo ya shira da ita, sannan kuma ga wanda ku kanku kuna tunanin shine wanda kuka yarda ko kuma kuka gamsu cewa shine wanda za ku bata, kaka abin ya zama yaudara. Saboda kun ɗora yarku akan wani layi na yaudara. Saboda haka ku kanku za ku wayi gari ba ku da kima a wajenta, ba ku da wani mutunci a wajenta. Allah maɗaukakin sarki ka kiyashe mu, Allah ta'ala ka ba mu lada na dukkanin irin abin da muka faɗa. Sannan daga cikin gaɓoɓin hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa au yu'azana lahu, ko kuma ai masa izini. Ashe kaga kenan ya halatta yayin da wani ifara neman auren wata sai wani ya je, to akwai kyakkyawar mu'amala. Idan ya ga wani abu, sawa'un shine bai da daman aurenta ko kuwa a wani abu ya gani wani aibi, to ya iya kiran wancan ya sanar da shi cewa shi a yanzu ya janye. To sai dai malamai sun yi ƙarin bayani, suka ce idan wani abu ya gani na aibi, to bai kamata fa ya aibata ta ba, sai dai ya mata addu'a. Ya iya bashi izini ya neme ta, domin wakila Allah ta'ala bai sanya ta hanyarsa za ta samu shiriya akan wannan ɗabi'a mara kyau ba. Saboda haka shi na biyun da izo, ba mamaki ina da wata hikima da Allah ta'ala ya bashi, yana da wani ilimi, akwai wani alkhairi a tattare da shi. Mu'amalarsu da ita, wannan neman auren sai ya sa ta dawo kan layi, sai ya zamanto ta zama shiryayya. Saboda haka waccan ɗabi'a da wancan ya gani ya guje ta, a yanzu babu ita, sakamakon kyakkyawar zuciya da wannan ya zo da ita. Sannan abin da malamai suka yi ƙarin bayani akan wannan hadisi, duk abin da bawa zai yi zamanto ya gina shi akan ikhlasi, domin ikhlasi ne da jin tsoron Allah zai sa iyaye duk lokacin da aka zo neman auren yarsu Aka zo neman auren 'yarsu, za su haƙura da mutum ɗaya, domin babu wanda zai wannan sai ikilasi, babu kuma wadda za ta yi wannan sai wadda take ma'abociyar ilimi. Shi isa ka ilimin da kuke da shi, neman ilimi da kuma iliminku a wata fuskar ya fi tasiri da alkhairi da kuma amfanarwa fiye da ilimin maza, domin za ka iya samun namiji ya tara ilimi mai tarin yawa, amma ko karantarwa baya yi, baya amfanar da abin. Amma da wahala ya mace ta dage da zuwa makaranta, tana fahimtar da ake yi, abin da ake karantar da ita, tana fahimtar ilimi, tana ƙoƙarin ɗabbaƙawa. To a ɗabi'ar ya mace, in dai za ta ɗabbaƙa abu ɗaya, to da izinin Allah za ta ja sama da mutum 10 ta yi ƙoƙari ta ga su ma sun ɗabbaƙa wannan abun, domin iliminta ya fi saurin karɓuwa a cikin al'umma fiye da ainihin ilimin ɗa namiji. Abin da muka faɗa daidai a wannan hadisi, Ubangiji ta'ala ka ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe a matsayin mu na ɗan adam masu kuskure, Allah ta'ala ka yi mana afuwa. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, Kitabun Nikah, da kuma Sahihul Muslim, shi ma Kitabun Nikah. Wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute mai albarka, Allah ta'ala ka taimake su, Allah ta'ala ka riko da hannunsu. Insha Allahu a zama na gaba, darasi na gaba, za mu kawo hadisi na bakwai, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da yake bayyana mana irin kyautatawar Annabi wajen ba da sadaki ga matayensa da ya aura. Kamar yadda muka sani, akwai waɗanda babu sadaki, kamar Ummuna Zainab bintu Jahash radiyallahu ta'ala anha, an ɗaura aurenta akan al'arshin Allah, Ubangiji ta'ala da kansa ya ɗaura mata aure. Kamar Ummuna Safiya radiyallahu ta'ala anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta, wanda wannan yanci nata shine sadakinta, wanda ta hanyar haka ma 'yan kabilarsu suka shigo suka ta karɓar addinin Musulunci. Insha Allah zama na gaba, darasi na gaba, hadisin da za mu kawo a gaba hadisi ne da zai bayyana mana irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da sadaki mafi tsoka ga matayen da ya aura, da kuma ma'anar shi kansa menene sadaki din, da rabe-raben sadaki ta fuskar ainihin suna. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ka ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji ta'ala ka yi mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma kamar yadda aka sani, za ku iya samun mu a shafin ku na YouTube channel da Facebook da sauran kafofi na sada zumunta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode daga wannan makaranta ta Abu Yasir Institute mai albarka. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.